A nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta bayyana goyon bayanta ga tsarin tattaunawa tsakanin mabiya addinai da ke jihar nan don tabbatar da zaman lafiya. Kwamishinan kula da harkokin addinai, Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, shine ya bayyana haka a yayin tattaunawar da aka gudanar a babban birnin jihar nan. Wakilin Nasir Yusuf Ibrahim na ɗauke da cigaban labarin.
Taron tattaunawar, wanda ya samu halartar limaman masallatai da shugabannin majami'u da sauran jagororin addinai, an gudanar da shi ne a ranar Talata. Da yake jawabi a wurin taron, kwamishinan ma'aikatar addinai Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ya ce gwamnatin jihar Kano na ba wa zaman lafiya tsakanin mabiya addinai kulawa ta musamman. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin darakta a ma'aikatar Malam Sani Muhammad Zarewa, ya ce gwamnatin jihar Kano ta shirya irin wannan tattaunawa da mabiya addinai don tabbatar da zaman lafiya.
Gwamnatin jihar Kano tana iya ƙoƙarinta wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa za a gani wasu lokuta da dama ana tara malamai daban-daban na Kirista da Musulmai a gwamnatin jihar Kano a tattauna idan wata matsala ta taru, ko kuma ana gani wata matsala za ta iya tasowa, kafin ta taso za a yi ƙoƙari a magance ta.
A jawabansu daban-daban, Dr. Taufik Abubakar na Jami'ar Bayero da Rabaran Murtala Mati Ɗangora sun ce taron ya zo a kan gaba.
Cikin addinin Musulunci dama wannan abu ne tun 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 fil azal, fiye da shekarar 1400 ma'aikinmu sallallahu alaihi wasallama ya tara Kiristoci da dama, ya karɓe su, ya shigo da su cikin masallaci, ya zaunar da su, ya zauna suka ringa tattaunawa irin wannan da ake buƙata. Ku fahimci yadda musuluncin ya zo daga wurinsa, shi ma kuma ya fahimci yadda su suke yin addinin a wurinsu, domin a fahimci cewar wannan abu ba faɗa ba ne. Ni ne addini na, kai ma ka yi addininka, kuma mu zauna lafiya, mu zo daidai akan abin da zai sa mu amfana da juna gabaki ɗaya.
To, da yake limamai da fastoci su ne shugabannin jama'a, kuma jama'a suna jin su, kuma su ne aka tara a yi wa faɗakarwa. To, na tabbata idan a yau limamanmu da fastocinmu za su canja salon wa'azinsu da koyarwarsu da huɗubarsu zuwa ga kira ga zaman lafiya da mutunta juna da karamta imanin juna, to gaskiya za mu samu zaman lafiya.
Tun da farko, wanda ya shirya taron Dr. Mustapha Muhammad ya ce an shirya taron ne don dafawa yunƙurin gwamnati na tabbatar da zaman lafiya tsakanin mabiya addinai.
Mun shirya shi ne domin irin abubuwan da suke faruwa na tsatsauran ra'ayi da ke faruwa, ba ma ta ɓangaren addini ba, ta ɓangaren ƙungiyoyi daban-daban ya suka fito na 'yan bindiga na waye da sauransu. Kuma kaɗan-kaɗan a labarin da muke ji a nesa yau ya fara zo mana kusa. Ya za mu yi maganin wannan? Ya za mu ga cewa malamanmu na addinan Kirista da Musulmi sun jayo hankali, an wayar da kai, an wayar da kai domin a samu a ga cewa an gudu tare an tsira tare, kafin a zo a ci mu da yaƙi, a zo a recruiting ɗin 'ya'yanmu da sauransu irin cikin wannan mugayen ƙungiyoyin da sauransu. Abin da kake ji a Borno, Yobe, yau gashi ya tsallako Kaduna, haka yake tafiya kaɗan kaɗan da sauransu.
A 'yan kwanakin nan maganar tattaunawa tsakanin mabiya addinai ta haifar da cece-kuce a kafafen sada zumunta na zamani, inda wasu suke goyon bayan tsarin, wasu kuma ke suka. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.